أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. A ci gaba da karatu muke a daidai wannan lokaci. Karatun da ya gabata mun gama da Suratul Hujurat, mun shiga Suratul Qaf. Mun kwana aya ta 3, yanzu mu tashi aya ta 4. Qad alimna ma tanqusul ardu minhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce, Kad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Allah ya ce tabbas da haƙiƙa mun san wadda jikinsu yakan ragu har ya kai ma ga ƙarewa, in mutum ya mutu an sa shi a cikin ƙasa. Wato yau mutuwa ta zo ta ɗauki wannan ya shiga cikin ƙasa, ƙasa ta ci jikinsa har ya zanto babu saura. To lokacin da ƙasan take ragansa, take ragansa, yake ruɓewa, Allah ya san halin da ke ciki. Da haka ma cewa inda na kitabun hafiz, ai hafizun min at-tabdili wat taghyiri. Akwai littafi wanda yake tsararre, ba a gayyara shi, ba a canja shi, komi yana cikinsa, komi yana rubuce a cikinsa. Qabla al-mauti wa ba'da al-maut, gabanin mutum ya mutu da ma bayan mutuwansa, komi yana nan a rubuce, record, ba kuma abin da zai canja a cikinsa. Saboda hakan nan sai mutane su yi ƙoƙari su shuka alheri, saboda littafin ka ya zanto ya ƙunshi abubuwa na alheri naka. Kada a samu littafin ka ran tashin kiyama yana cike da sharri. Duk wanda littafin sai cike da sharri, wuta zai tafi. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ma'aikata alheri a rayuwarmu ta duniya. Kada rayuwarmu ta duniya ta zama mana asara, ta zama hujja a kanmu.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Allah ya ce bal kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fahum fi amrin marij. Allah ya ce hakika mushrikan Makka sun karyata gaskiya lokacin da ta zo musu. Gaskiya na wasu kace shine Qur'ani, sun karyata, wasu kace musulunci, wasu kace tauhidi, imani, wasu kace kadaita Allah, duk ya shiga. Duk wanda ya karyata ɗaya daga cikin wannan duk sun shiga. Duk wanda ya karyata Alkur'ani ya karyata Allah, ya karyata manzon Allah, ya karyata musulunci. Duk wanda ya karyata Allah ya karyata waɗannan gabaki ɗaya. Sai yasa duk bakin masu tafsiri ɗaya ne akan wannan. Don haka nan fahim fi amrin marij, sakamakon karyata da suka yi suka zama suna cikin amrin mutarib, suna cikin rudu da bata, ba su da subuti. Kenan ya nuna duk wanda ya karyata gaskiya an ta zo masa ba zai taɓa samun nutsuwa a duniya ba, ba nutsuwa. Wallahi zaman ka lafiya a duniya shine ka yi gaskiya, ka aikata gaskiya kawai. A wurin aikinka ne ka zama mai gaskiya, a gidanka ne, a ofis ɗinka ne, a kasuwanka ne. To in kai haka insha Allah asirinka zai rufu duniya da lahira, ba wanda sai tona maka asiri. Domin inna Allah ma sadiqin, Allah yana tare da wa masu gaskiya. Wanda duk kuma aka ce Allah yana tare da shi ba zai taɓa yin asara ba, ba zai taɓa taɓewa ba. An gane wannan?
Na'am. Allah ya ce, afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kaifa banainaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj. Allah ya ce mutane ba za su dubi sama ba ne su dubi ikon Allah. Ga sama nan dukkan arja'a nata ya zama mustawiya. In ka dubi ƙasa cycle ta ko'inanta da kudu da arewa da gabar duk daidai take. Wani bai fi wani ba, wani bai gota wani ba. Inda da tsarin ɗan adam ne, to insha Allah kai kanka ma sai ka ci gyara, wasu ma sai sun ci gyara, amma tsarin Allah ba mai cin gyaran Allah. Allah ce mutane su dubi sama mana, ga ta nan a tsaye cir, rumfa me ya riƙe ta, bi gairi amadin tarawnaha, babu fila, babu tsanno, ta tsaya. Da Allah ce mata tsaya kawai ta tsaya dole da ikonsa, ba yadda za ta yi. Allah ce bani na mu muka gina sama ɗin nan da ikonsa, wa zayyana muka ƙawata da taurari, kaga taurari ga sunan sun ƙawata sama. Wa ma laha min furuj, ba za ka ga wani ƙofofi a cikinta ba, ba wani ƙofa. Yawwa, kaga wani bi ma'ana ba tsago, kaga can ya tsage, nan ya kece, nan ya kece, baya yiwa. Amma dan adam yayi gini tsawon lokacin ma kaga nan ya tsage, can ya tsage, can ya tsage. Amma saboda girman ta na har yanzu babu tsago a cikinta, kuma ba za a samu tsago ba daga nan har tashin kiyama. Malaha min furuj.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasi'an wa anbatna fiha min kulli zawjin. Yawa to, yawa to. Allah ce wal arda madadnaha, ga ƙasa nan mun shimfiɗa ta mai yalwa mai faɗi, kanta muke tafiya, kanta muke gini, kanta muke barci, kanta muke harkan kasuwancinmu, duk wani abin da muke in babu ƙasa ba zai yiwu ba. Yau da a ce duniya nan ta zama ruwa, ya za mu yi? Ina za mu yi shuka? A ina za mu yi gini? Ina za mu yi tafiye-tafiyenmu? Tafiyenmu kullum kenan a teku. Ai rayuwar ba za ta yi daɗi ba. Sai aka yi mana ruwa, teku ya kewaye duniya, ga kuma ƙasa na a cikin mu samu wurin zama. Wannan duk Allah na faɗan ikonsa ne don mu gane ikonsa, mu bauta masa shi kaɗai, kar mu haɗa shi da wani. Haka Allah ce wal arda madadna, ga ƙasa mun shimfiɗa ta iya ganinka. Wa alqaina fiha rawasiya, ay aljibala as-sawabit. Allah ce ga duwatsu na manya-manya, an tamida bikum, don kada ƙasan ta yi, ay Allah tamila bikum, kar ta riƙa shakin. Sai za ka sanya duwatsu manya-manya suka zama mata turaka, suka zama mata kaman waiji, manyan duwatsun da ke cikinta. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Allah ce ga nan mun fitar muku da tsiro nau'i kala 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 kala, in ka gani zai baka sha'awa idanu. Banda Allah ba da ya san iyakan nau'in vegetable ko fruit da ake da su a duniyan nan. Domin abin da ke faruwa, in ka je wata ƙasan sai ka samu wani abun da babu wata a ƙasar. In ka je wata ƙasan sai ka ma samu wani irin nau'in ɗan itace da babu a ƙasan ku. Kai kuma da ke ƙasan ku ba wata ƙasa. Da haka Allah kawai iya san iya adadin da ke ciki. Wannan an yi duka dan mu ne, don mu samu abinci, mu ji daɗi, mu bauta ma Allah shi kaɗai. Yawa, wannan Allah duk yana faɗan ikonsa ne. Na'am. Tafsiratan wa zikra li kulli. Ka karanta?
Ya, mun ya. Tafsiratan karanta.
Yawa, to shikenan. Allah ce tafsiratan wa zikra li kulli abdin munib. Waɗannan abubuwa duk da Allah ya aikata waɗansu zama kaman wa'ayu, basira. Idan to mun samu basiran gane girman Allah. Wa zikira su zama mana wa'azi, mu gane cewa fa Allah yana da iko, lalle mu kiyayi dokokinsa mu tsare. Amma ba kowa dai haka ba, li kulli abdin munib, sai wanda yake bawan Allah mai jin tsoron Allah, wanda yake al'amarin, yake mai da al'amarinsa zuwa wurin Allah. Allah ka samu a cikin su. Abubuwan nan da yake cikin duniya na ban mamaki ba zama wa'azi. Yanzu dubi ƙasashen yammacin duniyan nan, yadda Allah ya buɗe ƙwaƙwalwansu, ya ba su dama suke zuwa duniyan wata suna bincike.
Ga ayoyi nan da suke gani kala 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 wanda yake nuna girman Allah. Ga binciken da suke yi tun daga nan duniya zuwa sauran duniyoyi da telescope da sauran ababen jikin, musamman nasa. Su ga wani tauraro nan ya fashe yana tahowa, mai yiwa ya shekara miliyoyi har yanzu bai iso duniya ba. Sun hango shi daga can, amma duk wannan bai sa sun musulunta ba. To kaga kai da ka samu Allah mai da kai musulmi, sai mu gode ma Allah. Ba wayen mu ba, ba dabara mu ba, ƙarfin mu ba. Yawa, amma duk wata aya da ya kamata su su gani sun gani, wadda yana musu ikon Allah. Kuma su kansu suna shan mamaki a wadda abubuwan da suke gani a bincikensu, kuma sun tabbatar da cewa eh, wannan duk abubuwan da suke gani akwai wanda ya yi shi. To wanda ya yi shi ɗin nan waye shi, kuma me yake so a yi masa? Kaga duk sun kasa fahimtan wannan, sun kasa fahimtan Allah. Allah sawaka.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Yawa, to dama ƙarshen kenan, wai ƙarshen alewa ƙasa. Eh, Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwa daga sama, ruwa mai yawa. Yanzu ruwan da yake sauka daga sama, yanzu kana jin idan da a yi rizabuwa a tare shi, kana jin how many billions of liters da a samu a ruwan damuna ɗaya? Musamman ma mu nan Afirka da Allah ya taimake muna samun ruwan sama, amma sai dai ba mu da hanyar da mu adana shi. Akwai ƙasashe da yawa da su suke samun ruwan da suke samu, to za su adana shi wadda a shekara ba za su taɓa samun matsala na ruwa ba. To amma mu abubuwa da yawa ƙasar nan gwamnati ba tanadi yadda za a akilta shi ba ya zama ya amfane mu. Wallahi da ruwan nan ana tare shi, ana kai ko dam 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 ake da yawa, wallahi ko da ba a yi ruwan sama ba za mu samu wajen noman abinci, ba sai mun dogara da ruwan sama ba. A can aka samu ruwa wata shekara a tare shi, amma ruwan haka yake tafiya, yakan kwarare ya tafi. Hatta ruwan sha ma yake gani a cikin gari ma ba a samu. Ruwan sama kuma ruwa ne mai daɗi, mai tsafta, ya fi fiye wata. Ruwa ne mai garɗi, mai daɗi, amma kaga haka yake zuwa ya sauka ya tafi abunsa. Hatta a gidajenmu ba ma iya rizabuwa yadda mu tare ruwan sama mu ajiye shi, ba ma iya, saboda lalacinmu da rashin tanadi. Yanzu kamar Saudi Arabia gashi nan, sai ga shekara bai fi a musu ruwa sau biyu ba, bai fi sau biyu ba. Suna ta roƙon ruwan abun ya gagara. Amma mu yanzu ka yi lissafi cikin wata 3 da ake damuna zuwa wata 4, sau nawa aka yi ruwa? Za ka iya ƙirga ruwa? Ba ma iya ma irga cewa an yi ruwa sau kaza, ba ma iya irga saboda yawansa. Wani lokacin a kwana ana ruwa, wani lokacin a wuni ana ruwa. To amma sai ga shekara guda sau ɗaya ko sau biyu. To ka duba neman da Allah ya mana. Shi ne Allah ke faɗa wannan ni'ima, ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an, mun saukar da ruwa mai yawa daga sama, kuma mubarakan, mai albarka. Me albarkar ruwan sama? Ai kai ka sani, ana shuka da shi, haka ne, ana sha da shi, an gane, ga dai fitar da tsirrai da shi muke ci, dabbobin mu su ci, mu mu ci. Kaga wannan ruwa ne mai albarka, ya shiga cikin ƙasa kuma ya zauna, in mun tona rijiya mu tarar da shi lokacin da muke buƙata. Kaga ruwa ne mai albarka. Allah ce fa ambatna bihi jannatin ay basatin, muka fitar muka da wannan ruwan muka fitar da gonaki masu tsiri, tsirran gonaki, dawa ne, shinkafa ne, gero ne, alka ga sunan rututu. Wa habbal hasid, ga ƙwayayyaki nan wanda ake girbewa a zo a dake a sashi a buhuna a ajiye zuwa wani lokaci. Duk wannan Allah ne mana, ba wanda ya mana wannan, kuma bai tarayya da kowa wajen yin wannan aiki din ba. Haka Allah shi ya cancanci abota masa shi kadai. Aya ta gaba Allah ce wa nakhala basiqatin laha tal'un nadid, ya ce ga itacen dabino masu tsayi, basiqat laha tal'un nadid, ga aya cunkus nan dan ba mu cika Noman dibino ba, amma su ƙasashen Laraba sun sani ai. Za ka ga gona daga nan ta kai musaba, gona mutum ɗaya ne, duk dabino ne. Ya yi shekara da shekaru, ya yi naziri ɗinsu, ya zo ya dasa, ya yi komai, sun zo sun taso, sai yayansa ma su zo su gada har ya mutu suna na hede bayi kawai, yayansa ma su zo su gada, sun riga sun zo sun yi komai. Shi na yanzu shi ne ake lalloda a kamfanoni, ana fita da shi ƙasashen waje, ana yin katan katan, paket paket da shi duka. Duk wannan Allah yana faɗan ni'imar da ya mana. Na'am. Rizqan lil ibad, Allah ce duk wani abinci ne ya fitarwa bayansa, abinci ne da arziki. Wa ahayna bihi baldatan maita, ce da wannan ruwan ne muka raya wurare da suka zama matattu saboda rashin ruwa. An ruwan sama ya sauko sai kaga ƙasa ta zama rayayyiya, ta ɗau ni'ima kore shar da daɗin gani a idonka. Da ƙasan ta bushe, ta zama fatsi, ta zama brown, amma yanzu ta zama kore shar, green, da ka gani dai baka sha'awa. Allah ce to yadda idan damuna ta zo, ruwa ya sauka, kaga guri kore shar yana baka sha'awa, daga baya kuma in damunan ta tafi ya zo ya bushe kaman babu shi, sai wata damunan kuma ta zo ya fito. Allah ce haka rayuwan kuma take. Ka tashi kana ɗan yaro, tun baka iya zama ka fara zama, tun baka iya rarrafe ka fara rarrafe, tun baka iya tafiya ka fara tafiya, tun baka iya gudu ka fara gudu, haka yi ƙarfi. Lokacin da ka zama ƙarfa abun sha'awa, daga nan kuma shekaru suna tafiya, fuska tana yankwanewa, kuma shikenan, kuma daga baya kuma shikenan me sai mutuwa. Bayan mutuwa fa sai tashi, don tashin kiyama. Allah ce kazalikal khuruj. A yanzu gashi ba yanzu ka je gonakin mu ka gani duk sun bushe, babu su, an gama da su. To sai wata shekara an ruwa ya zo kuma aka yi ruwa, sai menene sake fitowa. To mu ma haka ne, haka rayuwar mu take. Kowa yanzu yana walwalansa, in ya faɗi ya mutu to shikenan, sai ran tashin kiyama kuma ana yin busa. Wannan busa shine kamar ruwa, kowa zai fito wani kan wani, dole ka fito. Matukan dai an yi an ka rayu, ran tashin kiyama sai an yi tashin kiyama da kai. Ko da ko mutum ya zo duniya a mace, amma dai a cikin ma'aifiyansa an busa masa rai ya mutu, wato aka yi abortion ɗinsa, abortion ɗin aka yi ɓarinsa, to sai an yi tashin kiyama da shi. Sai yasa wadda aka tabbatar da an busa masa rai kafin a haife shi, to an haife shi macecce, za a yi masa likkafani, za a yi masa sallah, za a yi masa suna, kuma za a daji abun shi a makabartar musulmi. Musamman a cikin kwana 40 mani, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka. In ka tara waɗannan kwanaki ɗin, to uwar da ta fara jin motsinsa a cikinta. To in ta fara jin motsinsa, an tabbatar da kenan an busa masa rai. Daga baya kuma ta daina jin motsinsa, kaga ya mutu kenan a ciki. To za a yi tashin kiyama da shi. Yana cikin kitabun nikah na Buhari cewa za a yi masa, in haife shi a macen, za a yi masa likkafani, za a yi masa wanka, za a yi masa sallah, kuma a inda akwai abin yanka da a yanka masa, kuma a ji abun shi a makabartar musulmi. Za a yi tashin kiyama da shi tunda ya rayu. Amma wadda aka yi abortion ɗinsa, aka yi barinsa tun kafin a busa masa rai, to wannan ba za a yi tashin kiyama da shi ba, sunansa macece. Shine waɗansu malamai ma a ijtihadi irin na suke cewa ya halatta a zo da ciki idan bai kai matsayin da aka busa masa rai ba, amma in ya kai an busa masa rai to an yi kisan kai. An gane? Wannan ijtihadi ne na malamai, Allahu a'lam.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Yawwa. Allah ce kazzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur rassi wa samud. Allah ya ce ai gabanin mushrikan Makka su ƙaryata ka, gabanin su ƙaryata Qur'ani, gabanin su ƙaryata musulunci, ai mutanen annabi Nuhu su suka riga ƙaryatawa. Don annabi Nuhu shine farkon manzo bayan shirka ta auku a ban ƙasa. Amma gabaninsa duk annabawan da aka aiko, duk manzonin da aka aiko, ba sun zo faɗa da shirka ba ne, don babu ita, ba a santa ba. Kana nasu ummatan wahidatan fa yawa da al'umma ɗaya take a bisa training, a bisa reno na annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Lokacin da Annabi Adam ya zo duniya ba a san shirka ba, ba a san gunki ba, a san komai ba. Daga shi da 'ya'yansa da zuriyarsa kawai suna bautan Allah ne yadda ya ce ai kawai, amma ba a san wani waliyi a zo a faɗi masa ana roƙonsa ko ana ibada da sunansa ko wani sassaƙa ko wani gini, duk babu wannan, ba a san shi ba. Daga baya ne shaiɗan ya yi wahayinsa aka samu gunki. Su ne na zamanin Annabi Nuhu, Wudda, Suwa'a, Yagutha, Ya'uka, Nasar. Duk waɗannan bayin Allah ne waliyai. Bayan sun mutu aka yi hotonsu, aka fara bautansu. To shine aka aiko Annabi Nuhu can, Allah ya ce masa ka je ka gaya musu ba su ne abun bauta ba, ana bautan ubangijinsu ne. To a kansu ne aka dinga dukansa ɗin, ana masa walakanci, ana zaginsa, ana komai, ya dinga sha wahala shekara 1000 ba shekara 50 a ciki. Duk wahalan da ya sha akan waɗannan waliyai ɗin ne, duk jifan da aka yi masa kan wannan waliyai ɗin ne. Kuma in ka dubi abin yanzu ma ɗaya ne. Yanzu masu sallan kansu, inda da ka zo kana maganan sallah, azumi, zakka, haji, ba wanda zai ɓata rai da kai. Amma da za ka ce kar a yi bautan Tijjani, kar a yi bautan Abdulkadiri, kar a yi bautan Imbabi, kar a yi bautan Inyasi, Inyasi ba Allah ba ne, bawan Allah ne, to za ka ga ido ya fara ja, jijiyan wuya ta fara fitowa. Za a ce wannan munkiri ne, yana inkarin walittaka. Alhali walittaka gaskiya ne, ba mai shiga aljanna sai waliyi. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ba mai shiga aljanna sai wali. Ma'anan wali masoyin Allah, makiyin Allah zai shiga aljanna? To amma kaga waɗannan bayin Allah sun zo sun mai da waliyan nasu su ne Allah. Yawwa, waliyan nasu su ne Allah. Allah ya sauwaka. Na kamar da na gaya muku, gashi a hoto, kaga ma saurayi matashi da komai yana hoto, yana sujjada ma bautan wa hoton Inyasi. Gashi nan a Facebook suna ta wasa. Hoton Inyasi ba ga ya kama goshi har ƙasa ba, hoton fa ba ma Inyasi ba, hoton. To sujjada ma wani kuma kafirci ne. La tasjudu lishamsi wala alqamar walakin wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Allah ce ku duba girman rana da wata, kar kuma sujjada, ku yi sujjada ma wanda ya halicce su, shine Allah. To amma yau ga Inyasi ana masa sujjada, ana masa sujjada. Kuma sujjada ma wani wanda ba Allah ba kafirci ne. Haka nan Annabi Nuhu ya sha wahala kan waɗannan waliyai, ƙwarai ƙwarai ya sha wahala, har ma ƙarshe ɗaya bai tsammani mai addu'a ce Allah a halakar da duniyan gabaki ɗaya. Kuma Allah ya amsa addu'ar sa, shine aka yi wannan ruwan tufa na ɗin, ya halakar da kowa da kowa, sai iya ƴan mu'minan da suke cikin wannan jirgi nasa kawai su ne suka tsira. To shine na Allah ke ce ai mushrikan Makka sun ƙaryata ka, ba su ne farau ba, su ne farau ba. Kazzabat qablahum qaumu Nuh, mutanen Annabi Nuhu ma sun ƙaryata manzannin, sun ƙaryata shi. Wa ashabur rassi, ba su ba, ashabur rassi su ma sun ƙaryata manzonsu. Su waye ashabur rassi? Su waye ashabur rassi? Ashabul bir. Su ma sun ma abota rijiya, su ma sun ƙaryata manzanninsu. Wa Samud, Samuda sun ƙaryata annabin su, wane ne? Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Shi ma suka masa izgili, suka yi masa komai, ya zo da taguwa, ya zo taguwa ma suka kashe ta. Kai ba su ba, wa Ad, Adawa su ma sun ƙaryata annabin su, wane ne? Hud. Suka ƙaryata, suka masa izgili. Amma shine suke ce masa laula rahaduka menene larajamnaka. Suka ce wallahi ba dan jama'an da kake da shi ba da mun jefe ka. Su ba Allah suke tsoro ba, a mutanensa. Suka ce da sun jefe shi ma an huta kawai. Kai ba shi ba, Fir'aunu, Fir'aunu shi ma ya ƙaryata wa Annabi Musa da Haruna, mutane su ma sun ƙaryata. Kai wa ikhwanu Lut, ai bi ma'ana qaumu Lut, mutanen Annabi Lut su ma sun ƙaryata shi. Kai ba wani annabin da ya zo mutanensa kawai suka ce sami'na wa ata'na suka bi, duk sai an kowane annabi sai an ƙaryata shi. Wannan shine ɗabi'an mutane. Yawa, duk wani annabi ya zo sai ya yi gwagwarmaya, kuma gwagwarmayan da ake da mutane akan tauhidi ne, kan bautan Allah shi kaɗai shine kawai. Yawa, har yanzu din ma kamar yadda na faɗa, mutanen da zaka zo kana magana kan sallah, azumi, zakka, ba za ku yi faɗa da mutane, amma da zaka zo ka ce a yi tauhidi, a kaɗaita Allah, a tsarkake shi da bauta, kar a zo faɗuwa a kira shi, kar a zo can buƙata a nema gare shi, a nema ga Allah, to lokacin kuma za ka fara tsaya da mutane. Yawwa, haka manzo Allah dinga shan wahala da mushrikan Makka. Suka ce aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce abun mamaki, duk allolin nan ka ce ba a neman taimakon su ba, ko sai Allah ka shi kadai, ka zo da sabon abu. Su kuma suna ganin ga Lata, ga Uzza, ga Manata, ga Hubalu. Kai ta kai ma kowane Balarabe yana dan gunkinsa a gida da yake bautansa, bayan general na Kaba guda 360, kowa yana da nasa, kuma shi zai gina kayansa kuma ya bautansa. Wata mai bautan gunki mahaukaci ne shi ba dai mulmula shi ya gina shi.
A yanzu ba ganin India yanzu Hinduism ɗin, addinin Hindu ɗin nan, in ka je duk anguwanni aka samu gashi nan su suka kera, su suka yi komai, kuma shi ake faɗo ake bautansa. Ka duba hauka, Allahnka, ka kera Allahnka, ka gina Allahnka. Kai mai bautan gunki mahaukaci ne, mahaukaci ne, mahaukaci ne. Kai Allahnkan ka yi shi da hannunka? Kai ta kai ma wani, akwai Laraba ma a zamanin jahiliya sai su yi gunki da cake da fulawa, ya yi hoton gunkin sai ya ji wa ya cinye abinsa. Ka duba wuta, duba wuta, ka duba. Ya cinye Allahnsa. Yunwa ta yi yawa, ya cinye Allahnsa, ya cinye Allahnsa, ya cinye Allahnsa. Haka ne. Ko kuma ka ga irin waɗanda suke jikin kabarurruka na waliyai ɗin nan, sai ka ga mutane su ɗauki dawa su kai, su ɗauki gero su kai, su ɗauki alkama su kai, gobe in suka zo ko ba za su samu a wurin ba, kuma su sake kawowa. To kai in ba haukanka ba da ka kawo ina ya tafi? Su masu hidiman wurin su suke cinyewa. Ga nan kamar shi wannan huɗu ai mun je ana dawa ne, gero ne, alkama ne, gashi nan ran da muka je ran farko muka je washe gari muka ga an share, sun tafi da su gidajen su, kuma gobe a sake kaiwa, suna nan su a jiki suke ci. Kamar da bautan masu bautan gumaka dai da can zamanin jahiliya, ya ɗauki abubuwa na abinci ana kai musu, har kuɗi ma ana kaiwa ana ajiyewa, har kuɗi ba. Ba shine Jarir ba, ya ɗauki ɗan namansa da alkakinsa da menene ya kai ma gunki, yadda ake kaiwa zamanin jahiliya. Wani mawaƙi ne shahararre, amma bai zo zamanin manzon Allah ba, ya mutu tun kafin zamanin manzon Allah. Wanda ana ganin da ya zo zamanin manzon Allah kila da ya musulunta, dan yana da very brilliant, kwakwalwarsa tana buga, yana gano abubuwa. To shi bayan ya kawo ya ajiye ya tafi, a jeji ne dama wannan gunkin nasu yake, babban gunki a jeji ake kawo masa, amma masu hidiman sai su zaga su ɗebe, gobe an kawo su ɗebe suna ci da shi. To wata rana ya kawo ya juya ya ɗan yi nisa haka, da ya jiyo sai ga kerkeci ya zuba masa idanu, kerkeci ya ɗauki abincin ya ci, cinye nama ya cinye komai, ya daga kafarsa ɗaya masa fitsari, ya ce a Allahn, ya ce a wanda bai kare kansa ba ba zai kare ni ba. Daga lokacin ya daina bautan gunki, ba musulunci amma daina bautan gunki, ce wani aikin banza ne. A wanda bai kare kansa ba, an cinye masa abinci, an masa fitsari a kayi, kuma gobe yanzu yana bautansa. Look at, a shi hankalinsa kawai ba shi, ba wata shirya tare da shi a lokacin. So gaskiyan magana, masu bautan wani wanda ba Allah ba, yawancin su ba su da hankali. Ka san dama zuciya ce, matsala ce a cikin jiki ko wata tsoka, in ta gyaru jiki ya gyaru, in ta ɓaci wannan gangan jikin banza ne, kuma shine aqida. Wanda bai da aqida babu kuma. Allah ka tsare mu. Yawa. Na'am. Wa ashabul aikati, ashabul aikati su ne menene? Mutanen Annabi Shu'aib, qaumu Shu'aib, suna ashabul aika. Allah ce kai wa qaumu tubba'in, qaumu tubba'in sune al-himyar, himayriyuna su ne ake ce musu qaumu tubba'in, a Yaman suke. Yace kai kullun kazzabar rusula, duk waɗannan da aka irga ba da bai karyata annabinsa ba, fa haqqa wa'id, kuma azaba ta tabbata a kansu, dukkan su sun karyata annabinsu. To kaga sai yasa yanzu dan mai karantarwa mai wa'azi wani ya karyata shi ko ya zage shi, abin da me da ka damu kuma abu ne tarihi yana ga ina malam yau kamar na alaikum salam.
Ina ganin waɗancan kan 'yan kafirai ne zalla ai su.
Eh.
To ni damuwa na waɗannan wai fa musulmi ne.
Damuwanka shine matsalar, shine matsalar malam yawo. Idan waɗancan kafirai sun karyata manzanni sun yi faɗa, to ya mai sallah kuma a zo a ce maka Allah ya ce kar ka faɗi ka kira Inyasi, kar ka ce Inyasi ya fi Allah, ko ka ce ba uban Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ka san har wani waƙa wannan batattun kanan suka yi baba uban Allah Inyasi, wai baba uban Allah. Wallahi ko kafiran da ba su faɗi haka ba. Ka bar tambaya Inyasi ya fi Allah, wallahi ko kafiran da ba su faɗi haka ba. Suka ce Inyasi rikon da ka bai ma Allah duniya ya kasa, a neman afuwa yake yi. Wallahi ka suka faɗa. Rikon duniya da ka bashi ma ya kasa, ya neman afuwa yake. Yanzu wannan kafurcin ko kafuran dawa da ba sa sallah sun yi? Wallahi in banda Allah, in banda Allah gafuru ne rahim, ya yi alƙawari cewa manzo Allah shine annabin ƙarshe, ba kuma zai halakar da al'umma nan gabaki ɗaya ba. Wallahi mun cancanci halakar da mu. Samun waɗannan 'yan iskan a cikin mu, wallahi mun cancanci halakawa. Kawai rahama ce ta Allah da jin kai ya bar mu. Wallahi a sama ma Allah uba. To ai Kirista ma duk abin cewa suka yi Allah yana da ɗa. Ko ba ya da suka tsaya ba kenan?
Amma duk da haka Allah ce sama da ƙasa suna ƙoƙarin su rigirgije duwatsu, su gurgurje su faɗo inda aulul rahman walada, an ce Allah yana da ɗa. To ina ga wanda ya ce kuma Allah yana da uba? Kuma ga sunan suna dungure, in ka ce musu kafurai a ce ka kafirta mai cewa la ilaha illallah. Ina amfanin la ilaha illallah ku? Ai gara ma da bai ce la ilaha illallah ba. Kafirci ne wannan, tsantsan kafirci, babu kokonto a kansa. Kafirci ne. Kuma wannan ba irin kafirci ne rayuwar mutum uzuri da jahilci a kansa ba. Za mu ga duk tsiyanka kai ka san in yasu bai halicce ka ba. Duk tsiyarka ka san bai halicce, ya ma mutu ma, macece ne, amwatun gairu a haya, haka Allah ya ce. Wanda kuke bautar sa na matattu ne ba rayuwar. In yasu ya mutu, a Ingila ma ya je mutu a wajen kafirai. Ta kuma yanzu ka zo ka ce masa Allah. An san uwarsa, an san ubansa, an san garinsu, ka ce masa Allah. An taɓa dabbobi irin waɗannan wanda suke zamanin mun, akwai dabbobi irinsu. Mutumin nan an san ga tashinsa, har an san malamansa, an san makarantar da yi. Amma kun zo kun ce wa ya mafi Allah. Sai sa Abdul Jabbar ya tuttura musu ashar. Ya ce Ibrahim Kaulan ya ci kutumar ubansa. Ya ce in ba haka ne ba, ba za su ji haushi ba. Gashi ga kasa ɗin a wurina. Ya ce wallahi in ba na tuntuma masa ashar Allah nasu ba, ba za su ji haushi ba. In hauka ne shi ba mahaukacin ne dan uwansu, ai ya yi kyau. Allah kai gashi gashi a abin nan a wurina. Tuttura masa ashar. Ce ku ce ya fi Allah. Kaji a cikin su akwai wani, kun ji waƙa kul huwallahu da suka yi ba, ku ji wannan kul huwallahu suka yi ne? Lam yalid wa lam yulad. Shine wa Inyasi. Allah ba aifa ba a shi ba. Aihuwansa ƙarya ce. Wai haka suke faɗa, wai aihuwansa ƙarya ce. Lam yalid wa lam yulad. Kul huwallahu suka ɗauka suka sa cikin waƙen fa. Yaran nan Kano nan. Kano tumbin giwa gidan bata. Ka san ita ta yi tumbotso duk ita ke turo mana wannan dutsiyan nan. Wallahi. Ba gari ba dajin Allah. Ko da mai da mai kaje an fika, in bata ne ma an fika. Ya kace saurayi? How do you see? Ya kaga mutanen naka? To da ya da su warware kansu ba. To, kuna munna. Gaskiya ne. Ba suna munan aihuwan Inyasin ta kewayo ba? To kun ci aihuwansa ƙarya ce. Ah, to yanzu shi kansa manzon Allah sun ce bai mutu ba, sun ce ba mutum ba ne, amma kuma gashi su je kabarinsa Madina ziyara. To me wannan kenan ƙarya ne, me kuke ziyarta wannan kabarin? Hunhurumin rami ne kamar ba sakwace wai da ya je aikin hajji ce wagga cikin hunhurumin rami da shi da Shehu an gaba. Wai yana tambaya ne wai da shi da Shehu Usman Dan Fodiyo wai waye gaba da manzon Allah. Kaji tambaya ki kaji ba sakwace da bata. Wai hunhurumin rami ga da shi da Shehu an gaba a bashi amsa. Baka san gaba ba? Baka san waye above ba? Baka san superior din ba? Sakwata ku yi haƙuri. Ya haƙuri Sakwata. Yana so a bashi amsa. Wagga ya cikin hurumin ramin ga. Manzo Allah fa kin fa a Madina fa da shi da Shehu an gaba. A'udhu billahi. Bata a kasan nan, bata a kasan nan. Allah ya dai Allah ya mana afuwa kawai. So manzo Allah an san ma'aifinsa Abdullahi, an san ma'aifinsa Amina, amma kun ce ba mutum ba ne. Kuma ku zo kuna munnan ranar aihuwarsa. Ah, to ba mutum ɗin ba kuke munnan ranar aihuwarsa? Ka duba contradiction, kuna warware ko da ke duk wanda aqidarsa ta ɓace mutum kankari yake dole ka warware kansa. Wallahi in dai mutum bai kan gaskiya, wallahi ka samu maganarsa ta yau ta warware ta jiya, ta jibi ta warware ta wannan. Ka bi sawun malamai ka gani, ka bi sawun malamai ka gani. Na'am.
Ai maganar da aka faɗa farko
Cewa ita ce mai mummuna aqida yana da hauka.
duk wani mai mummuna aƙida yana
Gaskiya ne, gaskiya ne. In ba mahaukaci ba.
Ya ce Inyas bai haifa ba.
Bai haifa ba, ba haife shi ba.
Ranar wancan last 2 weeks ko 3 weeks Yaran Inyas sun zo wajen Buhari.
To saurara ka ji, ba ma wajen Bila ba ko?
Wajen Bila.
Ah, to ai ka san da masu ƙasa ƙasa suke yawon kwaram na neman kuɗi. To bari ba ku wani abin nan wanda ni tabbas ne ga lokacin da ke a Islamic University ta OIC ta da ke Niamey a Niger. Ka san na zauna wurin shekara guda ina karatu a gurin. Billahi allazi la ilaha, akwai wani jikan Inyasi a nan yake, yana sama da mu, yana hawa na biyu. Ka san baya sallah? Billahi allazi la ilaha, bai sallah, banda music ba abin da yake ji. Amma munafiki inda ya zo Najeriya sai ya sa alkyabba, ya sa rauni, ya ɗauko carbi, ya zo, waɗannan mahaukatan suna ba shi hadaya. Billahi lazi la ilaha, bai sallah, baya sallah. Da jis ɗinsa yake janjarewa, ya nemi matansa, ya sha wuyo, sai tsiyarsa, yana jin music. Muna sama ga masallaci, muna sallah, yana sa music. Amma bayan wata na kaɗan sai ya sa alkyabba, ya sa rawani, ya sa gogul, ya riko carbi kaya guda, ya zo Kano a bashi hadaya ya koma. Ya samu mahaukata wanda ba san addini ba. Kuma in yayi wasa sun ce masa shi ma waliyi ne. Allah, sun ce masa waliyi ne. Billahi allazi la ilaha, baya sallah. Dan iska ne, tacaccen dan iska. To ka gani, ya zo ya musu 419, ya musu kwambalo bale ci kuɗin sai ya tafi da sunan shi jikan Yas ne. Daga Senegal ya zo. Ka zo na makarantar duk yan Afirka muke da, akwai dan Sudan, akwai dan Senegal, akwai dan Morocco, akwai dan Algeria, akwai dan duk haka muke taruwa wurin makarantar. A jeji take. OIC ne suka yi ta, wannan Musulma menene, Organization of Islamic Countries, su suka yi makaranta din.
Amma da zai zo nan.
Da dai zo nan.
Yawwa, aka je in aka fara quiz ana maganin cewa ga ɗan gidan Inyas ya zo.
Eh. Ai rigarsa ma sai sun cinye waɗannan mahaukatar. Allah, sun cinye rigarsa. Ha? Da ubansa ya zo ko kakansa in yasa nan, har kakinsa an sha. Ka je ka samu wannan Isa ka mai farfesu, yana da ransa, yana zuwa guri na nan. Ya ce shi dalilin barinsa ɗariƙa, lokacin da Inyas ya zo Jos, ya ce yana ɗan yaro, yanzu ya kai shekara kusan 70 ko 80, yana da ransa yana zuwa nan ma. Ya ce shi abin da ya sa ya bar ɗariƙa ce lokacin da Inyas ya zo, ya ce sai da aka kai tun safe, aka yi magariba, aka yi azahar, aka yi la'asar, tun da rana ta fito aka yi azahar, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha, duk ba yi sallah ko ɗaya ba. Sai gashi kuma ana shan kakinsa. Ya ce to wannan kafurcin banda ne. Ya bari. Ce wannan kafurcin ne banda ne. Duk sallolin nan ba a yi ba, nan ana shan kakin mutum, ana neman albarkacin su. Wace irin albarka ne wanda babu sallah a cikinta? Wace irin albarka ne wanda babu sallah a cikinta? To mutane ne ba hankali suke da shi ba. Inda suka sa gaba ba sa waiwaye. In ka ce mun da ka musu siya maka, abokin gaban su ne. Kana son ka tsamo su daga wuta, suna ce sai sun shiga, kamar irin kwarin nan ne, butterflies ɗin nan. In ka kunna wuta mai kaga suke? Ko ka tare sai sun auka fada wuta. To Allah ya raba mu da wuta. Allah ka tsare mu. Allah ka yi mana afuwa. Wallahi abubuwan da ake yi wa Allah yanzu ba dan hakurin sa ba dai halakar da mu. Allah, izgilin yayi yawa. Allah ka tsare mu. Afa ayyana bil khalqil awwal bal hum fi labasin min khalqin jadid. Allah ya ce a tambayi mutane, shin halitta da muka yi na farko mun gajiya? Allah shi wa halicce mu da farko, tun farko mu na farkon mu har zuwa, shin Allah ya gajiya? Tun da ake halitta har yanzu kaga halittan ta tsaya? Oh, to tun da bai gaji da halittan ba, kuma ya dawo da ita sabuwa, shine dai gaji ko? Bal hum fi labasin min khalqin jadid. Allah ya ce suna cikin rudu da hayaniya da hauka game da sabon halittan da a sake ta da su. Amma duk mu'mini ya san gaskiya ne. Duk nan kowa ya san, dukkan mu nan kowa ya tsinci kansa a duniya ne. Yanzu aka tambaye ka kai ka zo, baka sani ba. Ko ka san radda ka zo duniya, ka san ranar haihuwanka? Ai radda ka zo ka san ya kai ka zo? To hakan ka zo komawa ma. Haka da ka tsinci kanka a cikin kabari, wallahi itace sun maka abin nan sai tambaya. Ka zo duniya ba shawara, wallahi da ka koma ba shawara. Ka zo tsirara, za ka koma tsirara. Ka zo ba kobo, za ka koma ba kobo. Ka zo ba shawara, za ka koma ba shawara. Kuma kullum haka ake tafiya. Kuma duk wanda ya tafi ga ya dawo. Ai wannan ya sai kara mana imani. Kafa bil mauti wa'iza. Mutuwa mata ita zama mutum wa'azi. Wallahi. Kara ga gaskiya abubuwan da waɗannan suke yi abu ne wanda ke ƙaryata Qur'ani ne karara. Yawa. Me yasa yan kadariya ake ce musu kafirai? Yan kadariya su ne mutazila, wani ɓangare ne nasu. Akwai wani bawan Allah na ce masa Sheikh Yunus, sun yi zamani ɗaya da Amr ibn Ubayd. Amr ibn Ubayd nan tacaccen ɗan bidiya ne, ɗan mutazila, bai yarda da kaddara ba. To shikenan sai yana gargaɗi wa mutane cewa kada wasu je su saurari Amr ibn Ubayd ɗin nan, bacecce ne. Sai aka zo aka ce masa, laga ta da ɗanka ma yana zuwa. Ɗana yana zuwa, ya ce ɗanka yana zuwa, shi ma yana zuwa majalisinsa, yana zama. Ya ce to shikenan.
Da ɗan ya dawo sai yake ce masa, an bani labarin cewa kana zuwa wajen Amr ibn Ubayd, me kake zuwa yi? Dan ya kama yana dan sosososan kai yana ba da uzuri, ai wallahi abokinsa ne yake jansa suke zuwa. To me kake zuwa yi? Yana zuwa majalisinsa. Sai ya ce masa, to wallahi ina gaya maka, ka mutu ka je ka haɗu da Allah, ka je a matsayin mazinaci, mashayin giya, ɗan fashi, ɗan luwaɗi, ya fi maka da ka je wurin Allah akan aƙidan Amr ibn Ubayd. To ka duba giya, ka duba fashi, ka duba zina, ka duba luwaɗi, ba su ne kaba'ir zunub ba, manya-manyan zunubai wanda akwai hadisi ya ce wallahi ka je wurin Allah da wannan ya fi maka sauƙi akan ka je wurin Allah da aƙida ta Amr ibn Ubayd. Ai hikima a fili yake. Zina kafirci ne? Shan giya kafirci ne? Luwaɗi kafirci ne? Sabo ne. In Allah ya ga dama dare ɗaya da gafarta maka, amma aƙidan Amr ibn Ubayd kafirci ne. Don kare ta kaddara ne, yana cikin rukunin imani, kai imani da kaddara. To shi bai da kaddara ba, cewa Allah bai san komai akan ka ba, da haka Allah bai kaddara maka komai ba. To kaga wannan kafirci ne, kafirci ne. Saboda haka nan munin aqida, wallahi gara mutum ya zama mai kyakkyawan aqida amma mai sabon Allah. Dan akwai radda ake sa ran ko wuta ka shiga zaka fita in dai da sauran imani. Amma in ka zama kafiri, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru malika liman yasha. Allah ba gafarta wa kafiri, ba gafarta wa mushriki, ba gafarta. Amma musulmi ko mun saban sa, dubi da hadisin Abu Zarri, wa in zana wa in saraka, qala wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in qala wa in zana wa in saraka. Kai ƙarshe ma ce wa in ragima anfu Abi Dharr. Ce manzo Allah yanzu ko yayi zina yayi sata zai shiga aljanna? Manzo Allah ce zai shiga. Ya saki tambayar manzo Allah, ko yayi zina yayi shiga yayi sata zai shiga? Manzo Allah ce zai shiga. Na uku sai manzo Allah ce ko Abu Zarri bai yadda ba sai ya shiga aljanna. To ya ka gani shine wa in ragima an abi ba, ko bai so ba sai ya shiga aljanna. Saboda me? Manzo Allah ce wanda ya mutu ko aka same da kwayan zarra, atom wanda mai yiwa ma idonka da waya gan shi kankantansa, in dai da wannan na imani ba za ka da mutum ba zai dawo ma a wuta ba na imani. To in wanda kace completely kuma imani ya tafi ba kafiri ne, in ya shiga wuta ba fita. Saboda haka nan mummunan aqida tana lalata addinin mutum ne gabaki ɗaya. Eh, wato haka nan imani da kaddara wajibi ne, imani tashin kiyama wajibi ne, ka yadda cewa an mutu za a tashi. Ah, to sallan da muke, da azumin da muke, da zakkan da muke, da hajin da muke, da sadan, duk base ne on imanin mu tashin kiyama. In ba mu imani tashin kiyama, me amfanin sallan? Ai muna yi ne saboda mun yadda akwai wata ranar da za a tara mu a mana hisabi akan sallar da muka yi, ko ba haka ba ne? Sai sa wanda bai imani tashin kiyama duk addinin sa ya rushe, ya rushe kwata kwata. Yawwa, sai sa kafiran Makka daga yawan su ba su imani tashin kiyama ba. Allah ya sauwaka. Na'am, ci gaba.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Yawwa. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce mun halicci dan adam, jinsin dan adam, kuma mun san abin da zuciyarsa take zantawa. Yanzu zancen da kake, tunanin da kake, Allah ya sani. Ko mu kuma sanin naka ba dai hana san na wancan ba. Allah da ilimi yake. Ka san wasu wasu ko? Shine thinking, tunaninka. A yanzu kana tunani mai yiwuwa ne ce to yanzu in na tashi a nan zan tafi Wunti, in na tashi a nan zan tafi Muda Lawal, in na tashi a nan zan je in sayi mai, in na tashi a nan zan je in ci abinci. Kowa da abin da yake tunani. A wani na tashi a nan yana da alkawari da wani, a in na tashi a nan zan je in ci abinci da in na tashi a nan guri kaza zan je, wani ma kila tafiya dai, wani kauye dai. Allah duk ya san wannan, duk ya san wannan. Ya ce kai wani hana aqrabu ilaihi min hablil warid. Allah ya ce na fi kusa da kai, na kusanci na yafi jijiyan wayanka, wanda jijiyan wayan tana haƙe da zuciyarka, wanda an yanke ta sai ka mutu. Allah ya fi kusa da kai. To ya kuma kenan kaga Allah ya fi kusa da kai da zuciyarka ma. Ka duba ikon Allah da ilimin Allah. So kaga kenan tunda Allah ya san abin da muke tunani, to me ya kamata mu yi kenan? In za mu yi tunani, mu yi tunani na me? Kyakkyawan tunani. Yawwa, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Me fu'ad? Zuciya.
Abinda zuciyanka take tunani Allah ya sani. Haka kullum mu kulla alheri a zukatanmu. Yawwa, mu kulla alheri. Na'am. Ya lokacin yayi ko? Mun kwana aya ta 18 a wannan cikin suratul Qaf. Insha Allah gobe mu tashi aya ta 16 mu kwana? Eh, haka ne, haka ne, ta 16. Za mu tashi aya ta 17 kenan gobe in Allah ya sati mai zuwa. To karanta mana tambaya.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya akan masu barin gemu amma don koyi da waɗansu mawaƙa da suke yi, wai suna da ladan barin gemu?
Ina, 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 haba, kai koyi da kafiri wajen ajiye gemu? A wannan iskanci ne ma. Ba za ka samu lada ba. Sai wanda ajiye shi don sunna, sai wanda ajiye shi don cewa manzo Allah ce a ajiye, yawwa, shi ke da lada. Yanzu misali, ai kafin waɗannan ma su waɗannan 'yan Tupac ɗin, waɗannan 'yan masu koyon mawaƙa, ai kafin su akwai Yahuda da suke ajiye gemu. To sai wani bai Yahuda sai ajiye gemu, ya kace bari ya koyi da shi ka ajiye, baka da lada. Karl Marx, kaga yana da gemu cike, Ujukunan namu ma yana da gemu. To amma gemu sai ba na addini ba ne, ba na ibada ba ne. Saboda kana duk wanda ya wani abu ba don Allah ba, ba lada a ciki. Yawwa, sai kai don Allah tukunna shine ka samu lada. Kai don koyi da manzon Allah shine ka samu lada. To yanzu ka duba aikin shedan. Mutane da yawa su an ce su ajiye gemu don sunna sun ki, kuma sun zo suna koyi da wa? Da arna. Wandan ka kawai aka ce aka daga ya wuce, kada ya wuce idan sawu. Wasu ma daga jeren wandon suke tafiya suna koyi da arna. Ai shedan ya san kan tsiya. Wallahi. A ce kai aibu dan Allah ka samu lada ka ki, ka zo kai kuma dan shedan. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Na'am. Saboda ka babu lada sai sun yi dan Allah malam.
A wannan kuma tambayan matsayin iyayen da ke kawar da kai ga irin wani aski da 'ya'yansu suke yi na gefe da gefe su bar tsakiya. Wai suna da laifi iyayen?
Eh, suna da laifi. Na Allah ya ce, "Ya ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Akwai ne ku kiyaye kanku da wuta da 'ya'yanku. Ɗanka wajibi ne ka yi masa nasiha, ka yi masa wa'azi. In ya ƙi, in ya ɓata, to ɓatansa ba zai shafe ka ba. Kamar da Annabi Nuhu alaihi salatu ya iya ƙoƙarinsa wajen yi wa ɗansa Kan'ana wa'azi, amma bai zama shiryayye ba. To ba zai hana Annabi Nuhu shiga aljanna ba. Ya iya ƙoƙarinsa. To kai ma an kai iya ƙoƙarinka ma ɗanka ya zama ɓacacce, to insha Allah ɓatansa ba zai shafe ka ba. La yadurrukum man dalla idza tadaitum. In ko kun shirya, ɓata mai ɓata ba zai shirye same ku, amma sai kun yi wa'azi tukunna. In ya ƙi tukunna. Saboda haka nan ɗanka ka nuna masa manzo Allah ya hana wannan aski ɗin, a ɗebe nan, a ɗebe nan, a bar tsakiya. Manzo Allah ya ga wani ya yi irin wannan, ce masa to ko ka aske kanka duka ko ka bari duka. Kana da wannan dama, ko ka aske kayan duka ko ka bar gashin duka. Amma ka ɗebe wani guri ka bar wani guri, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Akwai a cikin risala mata Abu Zaid al-Qayrawani din wannan na fiqh ɗin shi ma akwai ciki. Da haka haramun ne mutum ya aske kansa ya bar wani ɓangare. A ce a matsayinka na uba ɗanka yana shiga gidanka da irin wannan aski kuma ka kasa masa magana, ka ja baki kai shiru. To kiyon da aka baka ai baka yi kiyon ba, baka yi kiyon ba. Nauyin da aka ɗora maka, responsibility da baka yi ba. Yawwa. Ai da yawa ran tashin kiyama akwai da yawa wanda su tafi wuta sanadiyan iyalinsu. Da yawa su tafi wuta saboda ai tarbiyyar da aka ba su yi ba su yi ba. Allah ka tsare mu. Eh, koyi da arna ne ma su suke irin wannan, koyi ne da arna. A yanzu kasa ɗin na video clip ɗin na wadda ana tura maka, wadda aka nuna wasu 'yan Kamaru suna waƙa suna cewa Jibrinu shi ma Allah ne, Abdullahi Mai Kano shi ma Allah ne, har na kama malamin kama Abdul Fatai shi ma Allah ne, ko gane ba ne, Aliyu Sisi shi ma Allah ne, kai Marcus ɗin nan ma Allah ne, kai komai Allah ne, kowa ma Allah ne. Ko haka suka faɗa waƙar ba? To sai gashi yaron da aka nuna baka gani ba ga askin su ba a ciki ba ne? Ko gani kayan sa ya taru haka ne ya bi nan, ko gani ba? Da yawan su ma ka suke yin iska. In ce ka gani duk matasa ne ga suna. Har da wata mata ita kaɗai na ganta ciki, ba ganta ba ne ta, na ce Allah sarki, an batar da ke. Allah an batar da ita, suna cikin su. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu.
Kuma tambayan ingancin sallar mutumin da ya je kamar asibiti aka yi masa wani aiki da jini ya taɓa jikin kayansa, jinin jikinsa, ya zo ya sallah da shi, mai matsayin sallarsa?
A'a, jini wadda bai wuce shatin haka ba, dan shatin kaman kwabo ko sama da kwabo, an ya zuba jikin mutum baya bata masa sallah. Kai, akwai malamai ma da suke ganin ma jinin mutum dan ya zuba ya taɓa suturarsa ba zai bata masa sallah ba. Dalilin su me suka ce? Sahabbai suna zuwa wurin yaƙi a lokacin a sassare su da jinin su haka suke sallah, kuma manzo Allah bai taɓa ce jinin dan ya taɓa sake sallah ba. Haka sai sa aka ce jinin mutum an yafuwa dan ya taɓa rigar mutum ko ya taɓa ba. Amma hatta malikiya ma suna ce in ya wuce da'ira irin wanda ake samu a jikin kafan jaki ko kafan doki haka, shine suke ce shine makaruhi na.
Wannan kuma ya so ya masa bayani me ake nufi da shiga aljanna da hula awwaliyyan, kuma su waye suke wannan samun wannan falala.
Allah ya samu a cikin su. Wanda ake cira shiga aljanna da kula awwalin su ne waɗanda kai tsaye direct aljanna ba su bi ta wuta ba. Waɗannan kuma manzo Allah ya ce masu tauhidi ne. Yake ce akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna bi gairi hisabin wala iqab. Ukashi yana jin haka ya ce, ya Rasulullah, a sana cikin su. Manzo Allah ce an saka ka. Wani ya tashi, manzo Allah ce a sabaka gabi, an riga ka kuma. A to aka buɗe kowa kuma kowa dai zai ce a saka shi ne ai. Wani ai bonus ya samu. Yawwa. So Allah ka samu zama wadda ba sai mu bi ta wuta ba. Amma da musulmi da yawa sai sun bi ta wuta. Mai yiwa wani ya yi zina ba masa haddi a nan duniya ba, sai an shigar da shi wuta an kankara wannan laifin zina. Wani ya sha giya ba masa haddi ba, sai an masa azaba gwargwadon shan giya. Wani ya yi ƙazafi, wani ya yi ƙarya, wani ya yi sata, ko laifuffuka dai ga sunan iri-iri, wasu tukuna sai an bi da su ta wuta. To bayan an shigar da su wuta, akwai wani ruwa da manzo Allah ke ce sunansa ma'ul hayat. Shine an ciro mutum da wuta, za a je a sa shi a wannan ruwan, a wanke shi, ya zanto duk warin wutan jahannama babu shi. Daga nan kuma sai shiga aljanna yana kanshi. To amma mu kan muna son a insha Allahu Allah ya mun kai tsaye a wuta ko ta minti ɗaya ne ai Allah ka raba mu da wuta. Wutan duniya ma ta kare a balle ta lahira. Allah ka raba mu da wuta. Allah ka raba mu da wuta. Allah ka raba mu da wuta. Saura minti ɗaya ne to. Ga ta akwai minti ɗaya da rage masu saura. Akwai mai tambaya? To malam, bismillah.
Malam, kamar tuka da walwala nan
Tuka da warwara, eh.
da muka je Sokoto ɗin nan.
Sokoto, eh.
Muna jin labari wai sai muka je sai ya ce mana ba za mu wuce ba sai mun ba da wani abu.
Eh, haka ne, baraka ce ka ba da wani abu haka ta kaman tara suke maka suna da kuka bayar.
Da muka bayar kuma sai ya ce kowa ya roƙi abin da yake so.
Kowa abin da yake so. Eh, ai shehu yana jin ku, haka ne, haka yana jin ku.
Yana sai na ce a to kai kuma ya aka yi sai daga ƙarfi namu.
To, oh, to a to shehu ya baka mana to haka ne.
Suna jiran ko.
Wallahi sai ce duk abin da ka zo nema shehu yana ji, ka roƙa ya baka. Shehu ne mai bayarwa. Amma kaga abun bakin ciki, masarantar Sokoto sun san ana wannan shirka din, ana roƙon shehu ba Allah ba, amma ba su hana ba saboda gargajiyanci. Idan gargajiyanci ne, ya kamata shehu ba Allah ba ne, Allah ne ke bayarwa, shi ke hanawa, kuma Allah ke neman taimakonsa. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ba daidai mana riƙa cewa ba shehu Usman dan Fodiyo baya ji, kuma wallahi da yana da ransa ma ba dai da masa haka ba, sai ya kashe su ma. Gaskiya ne. Ah, to wanda ya yaƙa ma su wane ne? Ba irin su ba ne? A irin su ya yaƙa, a shi ya yaƙa, kuma kaga shi aka zo ake masa bayan baya da rai. Yawa, kamar Annabi Isa ne, abin da ya hana shi ake masa a bayansa Annabi Isa. Yawa, Annabi Isa ya yawo ya yi wa'azin a kaɗaita Allah, bayan ya tafi kuma an zo an mai da shi, shi ma kansa Allah ne. Kaga yadda matsalar take. Allah ya sauwaka. Allah eh to Inyas, amma Inyas akwai wani dalilin da abe ma Inyas uzuri? Wallahi Inyas bai da uzuri, domin duk wannan kafurcin tun yana raye ake a gabansa, bai kwaɓe su ba. Don yana a gabansa aka an sha ruwan alolansa bai hana ba, amma ya san ai ba sha ruwan Abubakar ba ko Umar ko Usman ko Ali, ya san haka tunda shi ai ma yayi karatu. A gabansa ake shan kakinsa, ai ya san ba sha kakin Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, ya san haka. A gabansa ake faɗuwa ana masa sujjada, ai ya san magabata ba su bari aka yi masa ba. Kuma shine da ya zo Kano ya ce duk ya gafarta musu. Amma ga Qur'ani ya ce wa may yaghfiru zunuba illa Allah, ba mai gafarta zunubi sai Allah. Amma in ya sai ya gafarta musu. Saboda kana in ya su bai da wani uzuri, Duk wannan tsiyar da ake masa yanzu, billahi allazi la ilaha, shi ya ɗora mutane a kai. Da ka bai da wani uzuri. A da a ce shi ya hana suka zo suke masa, to insha Allah wannan kamar da yawa, kamar da aka Abdulkadir, kaga yana da uzuri. Abdulkadir bai bari aka yi masa haka ba. Abdulkadir bawan Allah ne. Yawa, duk abin da ake faɗa ɗin ya kwato rayukan mutane wajen mala'ika, yayi me yayi me, duk wannan ƴan kiɗan ki na jiyo ne. Abdulkadir malamin sunna ne, in ka karanta tarihin da littafansa. Yawa, shi yana da uzuri, amma in yasa wani uzuri aka bashi? Kai Shehu Tijjani ma wani uzuri aka bashi? Mu ba mu da cikakken tarihin su ce waɗannan abubuwan da ake bai yadda da su ba. Eh, ya fi Qur'ani sau 6,000 su suka dinga faɗa. Ko ba shi ne Tijjani ne ko ba shi suka dinga kansa. So insha Allah dan Annabi Isa ya kuɓuta dan bai yadda aka yi masa bauta ba. Shehu Usman dan Fodiyo ya kuɓuta. Duk wani an yi a bayan su ne, amma in Yesu ba mu da wani tarihin da ya nuna cewa muka aka sai ma shi yau mu ne ma ke ba na ga muku da ya zo Jos har kakinsa an sha ruwan alolansa, an sha rigansa kusan cinyewa ana neman albarka, kuma bai hana ba. Wajibin ka ne ka gana ba da ƙoƙarin bauta maka ka hana, kar ka zama kishiyan Allah. Taburman da ya zauna an cinye ne, yana da wani labari taburman. In kuna mamaki kuna dariya, ga wannan Nasiru Kabara da ya mutu, ai an faɗa Voice America ya kai da makararsa da ku aka dinga ya gana kan makararsa, itacen da aka ɗauke shi ana ɗauka ko ana sha bana neman albarka. Gashi nan just of recent, ba da daɗewa ba nan yan shekaru nan a Kano nan, gashi abin da ya faru, har Voice America sun faɗa. Ka mutane, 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 shin kan wai mu to ne mutane waya ya mutane suke ne kan eh? Ɗazu aka turo mu wani video clip, ina jin ko a Ghana ne, wani fasto ya shiga, gashi ne ya shiga ruwa ya yi wanka, ya wanke jikinsa ya komai, ruwan ake ɗiba ake biya magwaba suke sha ruwan dattinsa, wasu na neman albarka. Gashi abin da dina it's normal a sha ruwan dattin mutum
A South Africa.
A South Africa.
Akwai pastor church ɗinsa da ya sa masu ke ci in yi ciko gashin arniya. Irin wanda suke saka. In ya ga dama ya ce ma wasu ci.
Su ci kuma su ci, sai su ci, haka ne.
Ya taɓa ce su ci ciyawa ma.
Suka ci. Ah, ka tuna a Uganda ma wani ya ba su bilici ma suka sha suka mutu. Kwana na nuna ma bilici ya ba su har da nasu kuma suka sha suka mutu. Ba na gani ta Allah. Wato mutane dabbobi ne.
Can dai magana
Eh.
wanda yake da matsalar aƙida ko bai san tauhidi ba.
Aƙida.
Mahaukaci.
Mahaukaci ne.
Wannan tana nan.
Yanzu dubi sabon manzo Allah.
Ƙa'ida ne wannan.
Yaƙi fa suka tafi ba, manzo Allah kamar su tafi ya naɗa musu komanda wanda yake ba su umarni. Da aka je wurin yaƙin sai ya tashi da jarraba su ne koya ne, sai kunna wuta, sai ce su faɗa duka. Sai wasu suka turo, sai ce ba manzo Allah ya yi umarni cewa kuma biyayya ba? Sai suka ce a su kan ba za su faɗa ba sai sun zo sun tambayi manzon Allah, sai sun zo sun tambayi manzon Allah. Da aka zo ga manzo Allah, sai Allah ce to innama da'atu fil ma'rufi, ana biyayya ne mutum idan ya umarni da abin da shari'a ta zo da shi. In ya umarni da abin da shari'a ta zo da shi ba bai manzo Allah ce da kun shiga wannan wutan ba za ku fita ba har tashin kiyama. Da kun shiga har tashin kiyama ba za ku fita a cikin ta ba, saboda kun masa biyayya akan menene? Saban Allah. La ta kuma lima khaluqin fi ma'siyatillah, ba abin wani wajen saban Allah. To kaga su sabai da ke aqidar su tana da kyau, tunanin su da kyau, ba sai da suka faɗa ba. Amma dabbobin wannan zamanin, ga wani nan angon jaki, ga wani angon jaki, ba na ga muku da muka da shi ba nan ƙofar gida na zo ba na saki da ka sani, ba na ga maka ba yana da mata biyu ko ba na ga maka ba? Ha, ba na ga muka da muka da shi ba ne? To ni na kwana biyu ban gan shi ba, ko ya mutu ne kan da kan zo dan ziyarce dan dariƙa ne ya dare baya zuwa na. Yace wallahi malam, kaga shehin garin nan, yace matata ba ita ce amaryar da nake so ba. Yace wallahi, ya ce in yau, ya ce in kai masa ita ya kwana da ita, wallahi dan kai masa. Yace ita na fi so amaryan, har rantsuwa ya mini. A nan ya faɗa jikin masallaci ne. To amma yanzu kai za ka yi matanka ma wani a duniyan nan?
Ai na yanka musu makogoro.
Gaskiya ne, sai ka yanke masa makogoro. Gaskiya ne, gaskiya ne. Ka nuna kai wayayye ne ba, ko ka ɗauki itace kai kansa tukunna, ka ce wa aiko ka.
Allah ya sauwaka. So lokaci yayi, ya kira mana sallah. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.